الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين. Za mu tashi darasi na 136 a cikin karatunmu na Sahihul Bukhari na al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alai. Za mu a yau 10 ga watan Jumadal Akhir, hijira ta 1442, wadda ta yi daidai da 24 ga watan 1, shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu tashi babi na 52 a cikin Kitabul Adhan, wanda yake shine littafi na 10, hadisi na 690, 700 ba goma. Na'am. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب متى يسجد من خلف الإمام.
Na'am. قال المصنف رحمه الله: قال متى، باب متى يسجد من خلف الإمام. Babin yaushe wanda ke bayan liman zai yi sujada. Ai wato idan ya daidaita daga ɗagowa daga ruku'u zai tafi sujada ta farko, da kuma idan ya ɗago daga sujada ta farko zai tafi sujada ta biyu, to yaushe zai tafi sujadar yayin da yake sallah a bayan liman? Na'am.
قال أنس: فإذا سجد فاسجدوا.
Qala Anas, Anas ya ce, fa'iza sajada fasjudu, idan ya yi sujada kuma ku yi sujada. Wannan hadisin na Anas yana cikin hadisin da ya gabata wanda muka ambata na riwaya a karatun wancan makon, hadisin ƙarshe da muka karanta na kissar cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau doki, dokin ya kayar da shi, da bayanin yadda Annab sallallahu alaihi wasallam ya yi umarnin cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. To daga cikin lafuzzan hadisin, idza sajada fasjudu, idan ya sujada ku yi sujada. To kaga ya nuna cewar wato ya nuna cewar ana kaddamar da sujadar liman kafin sujadar mamu wanda yake a bayansa. Na'am.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني أبو إسحاق قال حدثني عبد الله بن قال حدثني عبد الله بن يزيد قال حدثني البراء
Albara, albara.
البراء وهو غير كذوب قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده لم يحن أحد منا ظهره حتى يقع النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا، ثم نقع سجودا بعده.
Na'am. Ya ce haddathana Musaddad shine Ibn Musarhad, Yahya ibn Sa'id shine Al-Qattan, Sufyan a wannan isnadi shine Ibn Sa'id Al-Thawri, Abu Ishaq shine Amr Abu Ishaq As-Sabi'i. Na'am, Amr ibn Abdullah As-Sabi'i. Abdullah ibn Yazid kuma Abdullah ibn Yazid Al-Khatmi Al-Ansari Al-Ausi, yana daga cikin sahabbai waɗanda suke suna da ru'ya amma ba su da riwaya. An haife shi yana ɗan jinjiri, ya ga an haife shi yana ɗan jinjiri, saboda haka yana da an tabbatar masa da ru'ya cewa ya ga Annab sallallahu alaihi wasallam, amma bai tabbata ya ji wani hadisi daga gare shi ba. قال حدثني البراء ابن عازب ya ce wa huwa ghairu kadhub, shi kwa Bara ba makaryaci ba ne. Qal ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qala sami'a Allahu liman hamida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ce sami'a Allahu liman hamida lam yahni ahadun minna dhahrahu hatta yaqa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sajida.
Babu ɗaya daga cikinmu da yake sunkuya bayansa har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yana mai sujada. Thumma naqa'u sujudan ba'dahu, sannan mu ma mu kifa mu faɗi muna masu sujada a bayansa. Wannan hadisin yana da wata latifa cewa akwai sahabi ɗan sahabi ya yi riwaya daga sahabi ɗan sahabi. Shi Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi sahabi ne, mahaifinsa ma Yazid al-Khatmi shi ma sahabi ne. Haka zalika Albara ibn Azib sahabi ne, mahaifinsa ma sahabi ne. Kuma kowanne daga cikinsu ansari ne, kowanne daga cikinsu da kabilar Aus ne, kuma kowanne daga cikinsu ya zauna a Kufa. Saboda haka wannan tana daga cikin latifa. Cewarsa da ya yi wa huwa gairu kadhub. A zahir shi Abdullahi ibn Yazid shine yake cewa Albara'u ibn Azib kuma ba makaryaci ba ne. To waɗansu sun yi ishkalin wannan cewa ta yaya za a yi ya ce ba makaryaci ba ne. Wannan shin wani na nuna akwai tuhuma akan sahabbai kenan da har za a tsarkake shi da cewa shi ba makaryaci ba ne? Ko kaɗan. Bal yabo ne, yabo ne domin ka riƙe a domin kasancewa magana ce ta wanda yake babu wasa, babu rashin gaskiya tare da shi. Wato kamar yadda Ibn Mas'ud ne yake cewa a haddathani as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa. Ko kuma Abu Huraira ya ce haddathani khalili as-sadiqul masduq, sami'tu khalili as-sadiqal masduq, naji badadi na mai gaskiya mai isa matuƙa wajen gaskiya abin kuma gaskatawa. Kaga wannan ai ba tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba, ballantana a ce yin tazkiyar ita ce ta sa aka ɗauke shi mai gaskiya. Haka zalika an ruwaito Sayyidina Ali yana cewa wallahi ma kadhabtu wala kudhibtu, wallahi ban yi ƙarya ba kuma ba a ƙaryata ba, a yi mun ƙarya ba, wato ba a gaya mun ƙarya ba. Kaga yana faɗa ne domin masu ji wato su sakankance su ji maganar da kyau, domin girmama al'amarin da kuma ƙarfafa maganar da za a faɗa a cikin ran masu jin magana. Amma ko kaɗan wannan ba yana nuna kan cewa akwai wani wanda ake tuhuma a cikin sahabbai ba, ballantana waɗansu su yi riƙo da wannan wajen nuna cewa sahabbai an akwai wanda ake tuhumar su da rashin gaskiya. Korewar aibi daga mutum ba yana nufin kan cewar aibin ya tabbata ba ne, ko? Yanzu Allah ba cewa yi wa ma kana rabbu wa ma Allahu bi ghafilin amma ya'malu, Allah ba marabkani ba ne ga abin da suke aikatawa. Da kuma wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, ubangijinka ba mai zaluntar bayi ba ne. Kaga wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka ba mai mantuwa ba ne. Duk wannan ai ba tabbatar da wannan sifar na ƙasar bace gare shi, kore ta ce, kuma kore wannan sifar na ƙasar ta ƙunshi yabo. Shi yasa Allah ya sifanta kansa da haka, saboda korewa ce da ta ƙunshi ithbatin yabo, tabbatar da yabo. Saboda haka shi ma wannan da ya ce wa huwa ghairu kadhub, in kore aibi ne amma ya kawo shi a sigar yabo, ba a sigar tabbatar da kan cewar wannan abin da ya adaltar da shi ba ne, ko kuma wato akwai yiwuwar cewa shi makaryaci ne don haka ya tsarkake shi daga ƙarya. A'a, ya kawo shi ta babin yabo kamar yadda Allah yake tsarkake, yake yaban kansa ta hanyar koye ma kansa, ta hanyar kore ma kansa na ƙasa da tawaya da aibi. An fahimta ai ko? Abin da ya sa dole na dan tsaya ne wannan, na farko dai shurrahu sun tsaya sun yi magana, kamar Ibn Hajar da Ibn Rajab duk sun tsawaita magana a wannan. Sannan abu na biyu kuma, saboda kun san wannan littafin a Sahihul Bukhari, saboda ganinsa shine littafin da ya fi komai inganci bayan Alkur'ani, yanzu an samu makiya addini mulhidai sun sanya wannan littafin abin da suke so su raba shi daga hannun musulmi, a sanya ma musulmi shakka a kansa don a raba su da addini, sai a kawo musu ƙalaƙato. Sai a kawo don abin da za a yi kenan ai. In aka raba ka da Bukhari, to haka za a zo a raba ka da Alkur'ani. To in aka raba ka da Alkur'ani da hadisi, me za a mayar maka da shi? Ƙalaƙato. Kamar 'yan Shi'a ne ai, kaga su 'yan Shi'a suka ce Alƙur'ani na gaske yana hannun sahibu zamani, mahadi, wai wanda zai bayyana a ƙarshen zamani. Shi kuma mahadin nan yana nan a cikin wani rami a garin Samarra, ciki ya shiga. Kullum akwai mutum yana riƙe da doki da takobi, yana jiran wai zai fito sai ya bashi doki da takobi. In ya bashi doki da takobi zai fito ya je ya yaƙi a mabiya Abubakar da Umar, maƙiya Ahlul Bait. Kuma wanda duk ya ce ya gan shi, wanda duk ya ce ya gan shi ya gaya masa wani abu, to wannan abin da ya faɗa ya zama to shari'a. Riwaya bata zama shari'a ba. Alƙur'ani da muke karantawa bai zama shari'a ba sai wanda ya je ya ga wani wanda ba wanda ya gan shi ya shiga wajen, bal ba ma an tabbatar ma babu shi a tarihance. Wai wanda ya zo ya da'awar cewa ya gan shi, ya ce kuma ya gaya masa abu kaza, in ya gaya masa abu kaza, to wannan shine za a yarda da shi, shine addini. To duk waɗanda suke ƙoƙarin suke suka akan su Bukhari da sauransu, irin abin inda ake so a kai ku kenan, inda ake so a kai mutane kenan, a raba su da gaskiya dahir, a kai su zuwa ga bautar mutane. Abinda mutane suka ce, ra'ayin mutane, yau a buga mutum nan, yau gobe a buga mutum can. Allah ya kiyashe mu. To abin da Albara'u ya ce, Albara ibn Azib ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ce sami Allahu liman hamida, wato ma'ana ya ɗago daga ruku'u. To kun ga ya ɗago daga ruku'u yayi itidali, zai tafi sujada kenan. To ya ce babu ɗaya daga cikinmu da zai sunkuya bayansa har sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya goshinsa a ƙasa yana mai sujada. Thumma naqa'u sujudan ba'dahu, sannan mu faɗi muna masu sujada a bayansa. Ya zo wannan hadisin yana da dalili zuwansa. Shi Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi ya kasance, da yake shine amir, ya kasance amir a Kufa ga Sayyidina Ali. Ya kasance amir ne a Kufa ga Sayyidina Ali, yana tare da Sayyidina Ali radiyallahu anhu a Kufa. Yayi kamar yadda ya zo a cikin At-Tabarani cewa yana sallah da mutane a Kufa, to sai ya ga mutane, sai mutane suka zamanto, labari ya kai masa mutane suna sanya kawukansu a ƙasa tun kafin shi ya sa kansa a ƙasa, kuma suna ɗagowa kafin shi ya ɗago kansa. To sai ya ambata musu wannan hadisi domin inkari a gare su da kan cewar wato ba ga yanda sahabbai suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Riwayar Abu Awana ya bayyana abin da yake nufi hatta yaqa'a Rasulullah, hatta yaqa annabiyyu sallallahu alaihi wasallam sajidan, har sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yana mai sujada. Ya rubuta a riwayar Abu Awana na wannan hadisin, kunna idza sallaina khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yahni ahadun minna dhahrahu hatta yada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jabhatahu. Cewa wato mun kasance idan muna sallah bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya daga cikinmu da yake sunkuyar da bayansa har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya goshinsa wato a ƙasa, har sai ya aje goshinsa a ƙasa, wato sai ya yi sujadar, ba daga ya sunkuya za su sunkuya tare da shi ba, za su tsaya kyam har sai ya sa goshinsa a ƙasa, sannan su su fara sunkuyawa, su su fara sunkuyawa. Ba ma kawai wato su yi su riga shi, ba ma su yi tare da shi ba, su yi tare da shi yanda zai zamanto kan cewa yana yin sujadar su ma suna yi, amma dai zai riga su sa goshinsu a ƙasa. A'a, ba sa fara sujadar sai ya tabbata a cikin sifar sujada ɗin, domin shine wannan shi ya fassara wa idza sajada fasjudu, in yayi sujada ku yi sujada. To wannan ya nuna abin da yake shine haƙƙin liman na ai masa mutaba'a, biyayya ake bin imam ake yi, kamar yadda ya gabata a darasin da ya wuce kan cewa wannan ya nuna kan cewa ba a muqarana, ba a mukhalafa, ba a muqarana, ba a mukhalafa, ba a kuma wacce ce ta ukun musabaqa. Ba ka riga shi, ba ka zamantowa sa'ansa, ba ka saba masa, kai wani abu daban wanda ba shi yayi ba.
Musabaka ka riga shi, kamar ka riga shi a wajen Malikiya, idan ka riga shi da kabbara ko sallama baka da sallah, ko da gangan ko da rafkanuwa. A tsawon lokaci mutum sai ya manta ma limanci yake yi, ai sai ya manta ma mu ne shi ya zo an shiga sahu saboda kama tasha, ya manta ma cewa sallah ake yi. An tsaya a cikin sahu kawai sai ya kabbara, sai daga baya sai ya ji liman ya yi kabbara, sai ya ce to ai shikenan mun haɗa a hanya. Ina kuka haɗa a hanya? Liman ya riga kayi gaba, kayi gaban kanka, baka da sallah a nan wajen. Kaga wannan ai sahawan ne mutum yayi. To ko sahawan ka yi shi ka riga liman a kabbara baka da sallah. Haka zalika wajen sallama, sai dai halin sallama daban ne. Idan in ka zauna sai ka manta cewa sallah kake bayan liman, gabaki ɗaya ka shiga cikin wani wadi, sai kawai kai assalamu alaikum, kai sallama, sai ka farga cewa ashe fa sallah kake a bayan liman, lokacin ne ka tuna. To a nan wajen halin wannan ya sha bamban da halin takbiratul ihram. Idan ka dawo ka sake cewa assalamu alaikum, kai sallamar, sannan da ya sallamar ka sake bin sa. A'a, idan ka dawo cikin sallarka ka sake sallamar bayan yayi sallama, ka sake yin wata sallamar bayan yayi sallama, to sallar ka ta yi. Sai dai kuma idan yayi sallamar, in kai sallamar kafin shi baka yi ba bayan yayi, har bayan yayi sai can sannan ka tuno cewa ai baka ka riga liman sallama. To in dai lokacin bai tsawaita ba, shi ma duk sun yi, in dai kana zaune a wajen lokacin bai tsawaita ba, to ka yi istidrakin sallarka. A ba dawowa za ka yi cikin sallar ba, ba dawowa cikin, ba wani dawowa cikin sallar da za ka yi. Bin niyya, da niyya kawai ka dawo cikin sallah. Ba za ka tashi ba kan cewa kai ba za ka yi itikadin ba kai sallama ba in ka farga, tunda rafkanuwa ne, sai ka yi itikadin ba kai sallama ba. Daga yayi sallama sai kai ma sai kai kuma kai sallama din. Amma inda gangan ne ka yi, to inda gangan ne sallar ka ta ɓaci. Amma sauran rukunan sallah, to idan mutum ya riga liman, idan mutum ya riga liman ya aikata mamnu, ya aikata haramun, kamar yadda za mu gani a babin da zai zo nan gaba. Abin da yake wajibi shine ka bi liman kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Kuma bin liman shine kar ka fara yin rukunin har sai ya yi wannan rukunin. Har sai ya yi wannan rukunin sannan kai kuma ka fara rukunin, ba ku yi tare da shi ba. Ba ku yi tare da shi ba. Idan kuma a cikin wani rukuni ne, kamar yadda muka gani a babin da ya gabata, babu a inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, idan a ka riga shi in ba a kabbara harama da sallama ba, idan ka riga shi to abin da yake wajibi shine ka bi shi, ko kamar ka yi ruku'u ka ɗago daga ruku'u, kana ɗagowa daga ruku'u ashe liman shi bai ɗago ba, to a nan wajen sai ka koma, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ce ka koma ka tsaya gwargwadon irin tsayawar da ya yi, wato gwargwadon yadda in ya yi tasbihi sau uku ko sau biyar, sai ka koma ka yi tasbihi, ka ƙara tasbihin da zai cika maka wato iya tsawon lokacin ruku'un da ya yi, sannan ka ɗago ka riske shi, da sharaɗin kan cewar ba za ka daɗe daɗewar da zai koma wani rukunin ya zamanto tsakanin ya tsere maka da wani rukuni a tsakani ba, bi ma'ana wato har ya yi sujada. In dai za ka yi ruku'un ka ɗago ka same shi a tsaye, sharaɗin kenan. Kar ka daɗe yanda yake zai zamanto har ya gama tsayuwarsa ya tafi sujada, kaga ya riga ka da rukuni kenan, tunda ɗagowa daga ruku'u shi ma rukuni ne. A wajen Maliki, a wajen Malik shi cewa yake sai idan mutum kana kyautata zaton in ka koma za ka samu liman ɗin bai ɗago ba. In kana kyautata zaton in ka koma za ka same shi bai ɗago ba, domin idan kana kyautata zaton kan cewa kafin ka koma shi kuma ya ɗago, to kaga in ka koma ɗin nan ma ka saba masa, ko ba haka ba? Nan kuma ka saba masa, kana yin ruku'u shi kuma ɗagowa yake daga ruku'u, kuma cewa aka yi ka bi shi, saboda haka sai ya zamanto ka yi kuskure biyu. To don haka sai ya ce sai in kana kyautata zaton kan cewar za ka same shi a cikin ruku'un kafin ya ɗago. La'alla wannan Shine abin da yake a wajen madaniyun. Ita kuma riwayar da Bukhari ya ambata ta Ibn Mas'ud, kaga Ibn Mas'ud kufi ne, saboda haka wataƙila a wajen 'yan Kufa take. Na'am. Na'am.
Idan ka san cewa ba za ka same shi a wannan rukunin ba, to jefar da wannan raka'a za ka yi akan maganar Malik kenan.
A'a, ya za ka jefar? Ai ka same shi, ka yi ruku'un. Kuskuren da ka yi shi ne da ka yi ruku'un kafin ya ɗago kai sai ka ɗago. Kaga ka samu ruku'u, ka samu ruku'u, ka saba masa ne. To shi yasa aka umarce ka da ka koma ka zamanto tare da shi, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ce, dan ka tabbatar ka yi mutaba'a. To shine shi kuma a wajen Malik, shi kuma ya ce in kana kyautata zaton kan cewar za ka same shi a cikin ruku'un kafin ya ɗago. Kaga mafhumin wannan, abin da aka fahimta daga wannan, in kana kyautata zaton cewar ba za ka same shi a cikin ruku'u ba, to sai ka haƙura. Wannan kuskuren da kai, kaga dai kayi kuskure, ka saba masa, sai kai istighfari. Duk da yake a wajen Malik rahmatullahi alai ya ɗauke shi wannan wato a babin idan sahawan ne mutum yayi, ya ɗauke shi akan ya aikata akan cewar ya aikata almakro idan ya yi shi ne bisa rafkanuwa. Amma idan ya yi shi ne da gangan, to sai ya tuba ga Allah, sai domin ya aikata almamnu, kamar yadda za mu gani a babin da zai zo nan gaba. Amma dai wannan babin shi abin da yake nunawa yanda koyarwar yanda sahabbai suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen sujada. Kun ga wannan nassi ne akan sujada, to za a yi kiyasin ruku'u shi ma a kansa. Ma'ana mutum ba za ka yi ruku'u ba, ba za ka sunkuya ka fara ruku'u ba, sai tukuna liman ya sunkuya ya ɗora hannunsa akan a gwiwarsa ya yi ruku'u, sannan kai kuma ka biyo shi ka sunkuya da ruku'u. Haka zalika wajen ɗagowa daga ruku'u. Dukkan wannan shine ba da ƙa'ida akan dukkan ruku'u, don ya fassara ma'anar idza raka'a farka'u wa idza rafa'a farfa'u wa idza sajada fasjudu, cewa duk abin da ake nufi shine ba za ka cakudu da wannan aikin da liman yake yi ba sai shi idan ya yi shi, ya shiga cikin wannan halin, sannan kai kuma za ka fara. Ba ka zamanto kan cewar yana farawa kai kuma ka biyo shi, ka biyo shi ta yadda zai zamanto kan cewa kun haɗe tare, ko kuma watakila ma ka riga shi, wato ya riga ka farawa amma ka riga shi isa. Duk yana daga cikin suwar waɗanda suke duk mamnu'ai. Na'am.
قال حدثنا أبو نعيم سفيان عن أبي إسحاق نحوه بهذا.
Na'am. Na'am, yace haddathana Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn an Sufyan an Abi Ishaq nahwahu bihadha. Ya faɗi wannan isnadin. To kun ga akwai a wata nushar, a nushar Ibn Rajab ta Fathul Bari, sai ya zo ya ce qala Abu Abdullah akhbarana Abu Nu'aym an Sufyan bihadha wa innama adkhaltu haditha Musaddad li halil ikhbar. Akwai wannan ƙarin a cikin nushar Yuniniya, akwai ta? Baka ɗauko ta ba? Le ya sheikh, ka rinka fitowa da ita. A cikin nushar Ibn Rajab ya ce na kawo riwayar Musaddad ne saboda akwai sigar ikhbar, ba da labari. In kuka kula tsakanin Bukhari da Sufyanu Thauri mutum nawa ne a isnadin? A hadisin da muka karanta mutum biyu, da Musaddad da Yahya ibn Sa'id. A isnadi na biyu tsakanin Bukhari da Sufyan mutum nawa ne? Mutum ɗaya, Abu Nu'aym. To ka gani ya nuna cewar kaga da ya ruwaito ta hanyar Abu Nu'aym da zai zamanto tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zamanto mutum biyar ne. Amma da ya ruwaito ta hanyar Musaddad tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum shida. To kuma malaman hadisi suna akwai abin da suke kira al'ulu wan nuzul. Yayin da ya zamanto tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne kaɗan, ya nuna kusancinka gare shi. Saboda haka isnadinka ya zamanto maɗaukaki, shine suke cewa al-isnadul ali. To shi fa'idarsa shine ba mutane da yawa. Idan ba mutane da yawa, yiwuwar ai kuskure ya zamanto kaɗan, saboda Kuskuren yiwuwar kuskure ya zo a wajen mutane shida ya fi yawa bisa akan mutane biyar. To saboda haka in aka samu wasiɗa ta zamanto kaɗan, malaman hadisi suna santa. To shine sai Bukhari ya nuna maka cewa kar ka ɗauka cewa wannan hadisin wato na ji daga wajen wato sa'annina ne, sa'annina sun zamanto malamai na. Domin haka ne hadisin da yake tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar, in yi rawaito shi ta hanyar da zai zamanto tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum shida, kaga wanda ya zamanto malaminsa a wannan hadisin kamar wanda zai ji ne daga wajensa, almajirinsa da zai ji daga wajensa. Saboda haka sa'ansa ya zamanto malaminsa. To amma me yasa ya kawo wannan hadisi wanda yake mai tsawo bayan yana da wannan hadisi wanda yake gajere? Yace ya kawo shi ne lil ikhbar, saboda akwai wato lihalil ikhbar, saboda akwai bayanin tahdisi. Kaga in kuka kula a wannan riwayar, Sufyanu Thauri ya ce haddathani Abu Ishaq, Abu Ishaq ya gaya mu. Abu Ishaq ya ce haddathani Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi, Abdullahi ibn Yazid ya ce haddathani al-Bara. Kowa ya ce an gaya masa, bai ce an an ba. To kuma musamman shi Abu Ishaq as-Sabi'i mudal yana tadlisi, yana ruwaito hadisi daga rawi wanda yake mai rauni, sai ya ƙi ambatansa a cikin isnadi, sai ya ce an, sai ya faɗa saboda yana ganin hadisin shi karɓaɓɓe ne a wajensa, amma wannan wanda ya ji hadisin daga wajensa ba lallai ya zamanto karɓaɓɓe a wajen sauran mutane ba. To amma kaga a nan da ya faɗa ya ce haddathani, kaga ya nuna Abu Isa, ya nuna shi Abdullahi ibn Yazid shine ya zanta ma Abu Ishaq. To saboda wannan fa'idar shi yasa Bukhari ya kawo wannan isnadin mai tsawo, shine fa'idar ambaton wannan isnadin da sigar ta'liq. Na'am.
باب إثم من رفع رأسه قبل الإمام.
Yace babu ithmi man rafa'a ra'sahu qabla al-imam, babu laifin babun bayanin laifin wanda ya ɗago kansa kafin liman, wato yanda wanda ya ɗago kansa kafin liman, ai daga sujada, ɗago kansa daga sujada shi ake nufi kamar yadda zai zo. Na'am.
قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أما يخشى أحدكم أو لا يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يجعل الله رأسه رأس حمار أو يجعل الله صورته صورة حمار.
Na'am. Hajjaj ibn Minhal qala haddathana Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki, Muhammad Ibn Ziyad shine al-Jumahi, shi sahibu Abi Huraira, dan Madina ne amma wanda ya zauna a Basra. Yace sami'tu Aba Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, naji Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, yace amma yakhsha ahadukum, ɗayanku baya jin tsoro, au la yakhsha ahadukum, ba shi ma dai duk dai nafiya ce, baya jin tsoro, sai dai ma ya faɗa ko la shakka ne, mai shakka kuma Shu'ba ne. Idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam, idan ya ɗago kansa kafin liman, an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himar, Allah ya sanya kansa ya zamanto kan jaki, aw yaj'ala Allahu suratahu surata himar, ko Allah ya sanya surarsa surar jaki. Wannan hadisin kun ga ya bayyana laifin. A riwayar Abu Dawud ta wannan hadisin ya zo alladhi yarfa'u ra'sahu wal Imamu sajid, wanda yake ɗaga kansa alhali liman yana sujada. Saboda haka nassi ne akan sujada, wato wanda yake ɗaga kansa alhali liman yana sujada, wato ya bar sujadar, ya bar liman a cikin sujada ya ɗago, ya riga shi ɗagowa daga sujada, to shine wanda wa'id ɗin ya zo kansa. Saboda haka nassin akan sujada ya zo, ba akan ruku'u ba. Sai dai ruku'u za a yi kiyasinsa akan sujada a wannan ko ba za a yi kiyasinsa ba?
Illa.
Na'am.
Illa dai. An duba akan illa dai.
In an duba kan illa,
Mai sujada ya bar sujada, wato mai ruku'i ma ya bar sujada.
Ya riga liman, ba wai ya bari ba, ai bai bari ba, yayi ya dai riga liman. Ai yarfa ra'sahu qabla al-imam, ya dago kansa kafin liman.
Ba wai ya bar sujada ba.
Ai yana ciki ma tunda mun yi hadisin baya da kai ya zama mutum yana zarce abin da liman yake.
Eh, amma kun ga wannan hadisin ya ƙunshi wa'id, narkon azaba, narkon azaba. To narkon azaban nan kun ga nassi ya zo akan wanda ya ɗago kansa kafin alhali liman yana sujada. To wannan narko ya tabbata ga wanda ya haka a ruku'u ma? Na'am? Duk ɗaya ne. Eh? Duk rukunai ne. Duk rukunai ne. To kun gani ku kun yi magana irin ta fuqaha, ba ku yi magana irin ta muhaddithuna ba. Ba ku yi magana irin ta malaman hadisi ba. Malaman hadisi duba riwaya suke. Ai malaman akan ga malaman hadisi, in ka bibiyi hadisi za ka ga akwai bambanci tsakanin sujada da ruku'u. Ko ba haka ba? Me bambanci tsakanin sujada da ruku'u? Ha? Ahsant. Aqrabu ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid. Mafi kusancin da bawa yake kasancewa daga ubangijinsa yana sujada. Saboda haka ba za ka yi kiyasin ruku'u akan sujada ba. Ba za ka yi kiyasin ruku'u akan sujada ba. Sujada ta fi ruku'u. Saboda haka yayin da wa'id din ya zo akan wanda ya sujada, ba za ka ce wannan wa'id din zai afku akan wanda ya ruku'u ba. Sai dai ka ce ana jin tsoron wanda ya ruku'u shi ma wa'id din zai iya fadawa kansa, duk da wa'id din akan mai sujada ya zo. Abin da ya sa saboda halin sujada ya fi halin ruku'u. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar shi yayi ishara ga wannan. To da ya ce an yaj'ala ra'sahu, Allah ya sanya kansa kan jaki. A wata riwayar ya sanya surarsa. Mafiya yawan riwayoyi waɗanda suka ruwaito, mafiya yawan su cewa suka yi ar-ra'as, kansa. To amma ai in aka sanya kan mutum ya zamanto kan jaki, ai surar tasa ma za ta zamanto surar jakin, ko ba haka ba? Tunda sura aka take, sura aka take. Sai dai wani lafazi ne ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a mafiya yawa sun ce kai, ra'asahu ra'asa himar.
Malam, ga wani mafita.
Sura za ta iya zama kan jaki kenan.
Inda sujjada ya fi ruku'u, a wajen ruku'u jiki gaba ɗaya ke tafiya. Nan kuma hadisin ma yana zance akan kai. Ina ganin magana akan sujjada ne kawai.
Oho, o wai wato a sujada har kai yana sujada, amma a ruku'u kai baya yi. Saboda haka yayi munasaba cewa idan ya ɗago daga sujada, ya riga ɗagowa daga sujada, kaga kan ne yayi laifin. Saboda haka wa'id din ya hau kan kan.
A'a, ai nasi ya
A wannan ba Ibn Hazm ba ne, ai istinbadi ne. Na'am.
Cewa siffar ruku'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙasa da kansa kuma baya yana daidai da
A to ai daban ne wannan. Shi abin da yasa abin da Marwan yake faɗa daidai ne, cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha, an umarce ni sujada akan gabbai guda bakwai. Daga ciki kuma ya ambaci aljabhatu wal anf, da goshi da hanci. Saboda haka gaskiya ne kai yana musharaka, yana tarayya a cikin sujada. To wannan zahirin wannan hadisi ya nuna kan cewa haramun ne mutum ya ɗago kansa kafin liman, saboda an yi wa'id, an yi narko. Kuma narkon da aka yi almasakh, a shafe kamarsa, shafewar kama, wa hiya min ashaddil uqubat, ta daga cikin uquba da tafi komai tsanani, da tafi komai muni. Tunda Allah ya keɓance ta da ambato wajen nuna cewa ahlul kitab wato su ne mafi sharrin mutane. Qul
al-aksarina
a'a, hal unabbi'ukum ne ko a unabbi'ukum? A'a, Alhaji Abba ta hajji ce hal ko wannan afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum. Qul man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut. Ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Aka ambata daga ciki wato qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ilaykum wa anna aktharakum fasiqun. Ku Ahlul kitabi, me kuke kimana ne cewar mun yi imani da Allah Kuma mun yi da abin da aka saukar gare mu da abin da aka saukar muku da kuma kan cewa ku yawancin ku fasikai ne. Qul afa unabbi'ukum bi sharrin min qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah. Wato wannan wajen da na suratul Hajj kullun su ne mun rikici. Na'am. Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan, na suratul Hajj qul afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum annaru wa'adaha Allah. Na'am. To wannan sai Allah ya ce bana ba ku labarin wanda ya fi sharri daga wannan ba, man la'anahu Allah, wanda Allah ya la'ance shi, wa ghadiba alaihi, ya fushi a gare shi, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, kuma ya sanya birrai da alhinzirai daga cikin su. Ula'ika sharrun makana, waɗannan su ne suka fi sharri a daraja, wa adallu an sawa'is sabil, kuma suka fi ɓacewar hanya. Saboda haka almashu, a shafe ɗan adam a mayar da shi kamar dabba, yana daga cikin mafi munin uquba. To saboda haka yayin da aka yi tawa'udi, aka yi narko akan cewa wanda yake yin wannan baya jin tsoron wannan zai faru gare shi, kun ga an masa narko kenan. Ba a ce zai faru ba, amma baya jin tsoron zai faru, wato zai iya faruwa. To wannan duk abin da aka yi wa'id a kansa, wannan ɗaya daga cikin dalilai ne da suke nuna kan cewa wannan aikin yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin ayyuka na haramu, ba makruhi ba ne. Saboda haka mutum ya ɗago kansa daga sujada kafin liman, in yayi da gangan ya aikata haramun saboda wannan hadisin. To yabqa mai hukuncin sallarsa? Mai hukuncin sallarsa? An ruwaito daga Abdullahi Ibn Umar cewa sallar ta ɓaci, kuma shine mazhabar Ahmad, shine mazhabar Zahiriya. Har Imamu Ahmad yana cewa laysa liman sabaqa al-imamu salah li hadha al-hadith. Wannan hadisin ya nuna cewa wanda ya riga liman bashi da sallah. Qal walau kanat lahu salah la rujiya lahu thawab wa lam yukhsha alayhi al-iqab. Da a ce yana da sallah, inda a ce yana da sallah, da za a yi ƙaunar ya samu lada, ba za a ji masa tsoron uquba ba. To amma da aka ce ana ji masa tsoron uquba, kaga ya nuna ba shi da sallah. Tunda inda yana da sallah za a yi masa fatan cewa ya samu lada, amma da ake ji masa tsoron uquba, kaga ya nuna ba shi da lada kenan. Saboda haka ba shi da sallah. Wannan shine azancin Imam Ahmad, shine istidlalinsa daga wannan hadisi. Kuma saboda ka'idar cewar duk abin da aka hana na aiki a cikin wata ibada, to yana nuna wannan aikin idan wannan hanin idan mutum ya yi shi, ibadar bata inganta ba. Amma mafi yawan malamai, jumhurin malamai, su sun tafi akan cewar ya saba ma Allah, yana da zunubi da sai ya tuba ga Allah, ya nemi yafewarsa, amma sallarsa tana nan, ba zai rama sallah ba. Ba zai rama sallah ba. Shine kaulin jumhurin malamai, saboda al'amarin ba shi da alaka da wato banin wani rukuni na sallah ko barin wani sharaɗi. Kuma abin da yake ɓata sallah, ka bar rukuni ko ka bar sharaɗi. Amma yayin da ya zamanto kan cewar baka bar wani rukuni ba, ka dai saba ne a bisa ka'idar yadda ake yin sallah a bayan liman, to sai ya zamanto kana da laifin wannan saban, amma sallarka bata ɓaci ba. Wannan shine kaulin jumhur. Sai dai istidlalin Imam Ahmad yana da ƙarfi ta fuskar cewar yayin da aka yi masa narko da kan cewar ana ji masa tsoron uquba, ya nuna kan cewa babu ba shi da lada a cikin wannan sallah. Duk da yake rashin lada a cikin sallah ba shine yake nuna kan cewar wato sallar ba ta yi ba. Tunda rashin za ka iya yin sallah ba ka da lada, amma kuma ba za a ce karama sallar ba. Kamar wanda ya je wajen boka, wanda ya je wajen boka, lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Wanda ya je dan duba kai, ba dan boka ba, dan duba, wanda ya je wajen mai duba, ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Amma haga ba wanda ya ce daga cikin malamai sai ya rama wannan sallar ta kwana 40. Amma ba shi, an ce ba za a karɓa ba, ma'ana ba shi da lada. Saboda haka rashin lada ba yana nuna butlan ba. Na'am? Ban gane ba. Ba zai rama sallar ba, shine abin da nake faɗa. Ba wani daga cikin malamai da ya ce sai ya rama sallolin. Oh, sai ya yi mana. A dama mana, in bai yi ba ai shikenan kuma ya zama tarikus sala. Laifi kan laifi. Sai ya sallar ko babu lada, ba za a karɓa ba. Amma ba za a ce a Ya yi sallar sannan bayan kwana 40 kuma ya rama waɗannan salloli na kwana 40 ba. Saboda haka ko mutum bai samu lada ba, ba yana nuna kan cewa sallar ba ta inganta ba. Tunda ita sallah ana duba ingancinta, abinda ake nufi da inganci isqatul qada, cewa ba za a neme ka da karama ba. Na'am? In ya tuba kuma wannan tsakaninsa da Allah. Eh, shikenan, ka gani gashi na an kawo maka. Yayi abin da ya wajaba a kansa, shine yayi tuba, amma kan cewar za a dawo masa da ladan sallarsa, wannan wani abu ne kuma daban.
Malam, ka ce mai duba min babu aula wanda ya je gurin boka.
Na'am? Wai yana cewa na ce mai duba min babu aula wanda ya je wajen boka. To ai wajen boka, ai shi wajen boka shi ya fi tsanani bisa wajen mai duba. Tunda shi mai duba wani lokaci a bid'a yake yi da aikata haramu. Tunda kamar akwai daga cikin abun duba ɗin wanda yake a duban lissafin ilimin taurari ne, ba tare da yin wata ibada ta kafirci wanda aljani shaidan zai ce masa yayi ba. Shi kuma mai duba ai bautar shaidan yake, ai afwan, boka bautar shaidan yake. Saboda haka akwai boka ya fi tsanani bisa mai duba. A cikin wannan hadisi kun ga akwai ishara da cewar wato an yi wa'idi da kan cewa za a iya samun, wato za a iya shafe mutane 'yan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka yi mai Yahudu da Nasara. Daga ciki shine wanda ya aikata wannan, zai iya yiwuwa a shafe shi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'id wannan. Kuma a zahir wannan wa'id din me yake nufi? Yana nufin hakikatan za a shafe kamar sa ta koma kamar jaki. Waɗansu suna cewa wai a'a, shafewa ce ta ma'ana, bi ma'ana za a mai da kansa, wato tunaninsa ya zamanto kamar tunanin jaki wanda bai san abin da yake ba. Wato sallar da yake yi, sunkuyawa da ɗagowa da yake yi, wato babu ruhi a cikinta, kamar yadda jaki za ga yana ta sunkuyawa, yana ɗaga kai, yana ɗaga kai, amma bai san abin da yake ba. To wai za a mayar da shi wato balidi daƙiƙi kamar jaki. To shine waɗansu malamai suka yi raddi cewa to ai da ya ɗago kansa ma, da ya yi irin wannan sallar da har ta sa shi ya ɗago kansa kafin liman, ya nuna cewa balidi ne shi, bai san muhimmancin sallar ba. Saboda haka bayan ya riga ya yi kuma a ce kuma abin da dama shi ne ya kai shi yawan nan shi ne zai zama ukubarsa, ai babu ma'ana. Saboda haka kuma babu abin da zai hana zahirin ya afku, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zai zo a cikin wannan littafin Al-Bukhari a cikin Kitabul Ashriba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗansu mutane a cikin al'ummata za su zo da suke halatta zina da shan giya da alharir da kuma kayan waƙa, alma'azif. A ciki a ƙarshen hadisin yake cewa waɗansu daga cikinsu za a shafe su ƙiradatan wa hanazir ila yawmil qiyama, za a shafe su su zamanto birrai da alhinzir har ranar alkiyama, daga cikin al'ummarsa. Haka ya ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kun ga ba abin da zai iya korewar cewa wannan narko da aka yi abu ne wanda yake zai iya afkuwa hakikatan, hakikatan idan mutum yayi yana yin wannan a cikin sallah, wato ya zamanto yana ɗagowa kafin liman. Kuma wannan duk ba wani abu ne yake sa ba mutum ya yi wannan illa gaggawa. To kuma in mutum da zai tuna kan cewa duk gaggawarsa ba zai sallama kafin liman ba, saboda haka wannan sai ya wajabta masa ya bi liman.
Bisa kuskure ne.
In bisa shine, in bisa kuskure ne aka ce ya koma. Kamar yadda Ibn Mas'ud ya ce, shine ai muka ambata, wanda ya bisa kuskure, bisa rafkanwa, ya manta cewa shi mamu ne. Kasan tana faruwa, mutum yana sallar sai ya manta ma tare da liman yake sallah, ya ɗauka shi kaɗai ne kawai, sai ya ci gaba da sallarsa, sai can sai ya gano cewa ashe ma bayan liman yake. To irin wannan to sai ya koma ya samu liman.
Mamu ya zo gun sallah daga baya, yi kabbara, Allahu akbar.
Sai ka ji kamar la liman ne, sai ka ɗago. Wannan duk wannan ana nufin wanda ya yi ba bisa rafkanwa ba, ba bisa rafkanwa ba, wanda ya gaggauta. Na'am. A cikin hadisin nan akwai cikar tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa.
Da bayyana musu hukunce-hukunce da abin da yake biyo bayan abubuwa na hukunce-hukuncen shari'a na lada da uquba. Sannan wannan hadisin ya nuna a cewar waɗansu sun ce wannan hadisin ya nuna za ka iya aiki tare da liman. To mantukinsa ya nuna kan cewa kada ka riga shi, amma kuma mafhuminsa abin da ake fahimta shine ana neman ka bi shi. To kaga wannan sai ya nuna kan cewar ka yi daidai da shi tare da shi an yi shiru a kai. To a wannan hadisin bai nuna za ka iya bin sa ba, amma hadisin da muka karanta na gaba, a hadisin da ya wuce na Albara ibn Azib, ya nuna ba a muƙarana tare da shi, sai dai a yi mutaba'arsa. Na'am.
باب إمامة العبد والمولى.
Babin limancin bawa da ‘yantaccen bawa, maula wanda aka ‘yantar. Wato babin bawa ya yi limanci a sallah ko kuma maula ya yi limanci a sallah. Saboda wannan tana daga cikin wato matsaloli waɗanda suke malamai suka yi saɓani. Waɗansu malamai sun tafi akan cewar bawa wato baya limanci. Waɗansu suka ce makruhi ne bawa ya limanci. Daga cikinsu akwai daga cikin magabata ash-Sha'bi da an-Nakhai da al-Hasan da al-Hakam da Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad da Ishaq. Afwan, waɗannan duk sun ce bawa zai iya limanci. Malik rahmatullahi alaihi shine ya ce bawa baya limancin mutane sai dai in ya zamanto shi makarancin Alkur'ani ne, wanda kuma suke bayansa wato a Arab ne, 'yan ƙauye ne, ƙauyawa, ba 'yan birni ba, wanda su ba su iya karatu ba. Amma idan a cikin gari ne, to ba za a mai da bawa ya zamanto wato a limamin a masallacin 'yan gari ba, ya zamanto liman ratibi. Amma a cikin sallar farilla sai dai zai iya yin ƙiyamu Ramadan, zai iya sallar farilla, zai iya yin sallar farilla a halin tafiya da sauransu, wanda yake ba dai ya zamanto liman ratibi ba. To wannan akan wannan matsalar ne Imamul Bukhari ya kulla wannan babin da sauran masail. Waɗansu masail ne guda uku. Ga na farko dai shine wannan imamatul abdi wal maula. Na'am.
وكانت عائشة يؤمها عبدها ذكوان من المصحف.
Wa kanat Aisha, Aisha ta kasance ya ummuha abduha, bawanta yana mata limanci, Zakwan. Zakwan shine sunanta, sunan bawan nata kenan. Ya mata limanci minal mushaf, daga Alkur'ani, yana ɗaukan Alkur'ani yana karantawa. To wannan haka Abu Dawud ya ruwaito shi a cikin Kitabul Masahif, cewa Aisha ta ‘yantar da wani bawa nata, cewa bayan mutuwarta ‘yantacce ne, mudabbar kenan. Fakana ya ummuha fi Ramadan fil mushaf, ya kasance a watan Ramadan ne mata limanci a cikin mushaf, wato a ƙiyamu Ramadan, a sallar tarawih yana riƙe da Alkur'ani. Wannan an kafa hujja da shi akan malaman da suka ce ya halatta mai sallah ya karatu daga cikin Alkur'ani. Waɗansu kuma suka ce a'a, bai halatta ba saboda aiki ne mai yawa. Amma aiki idan ya zamanto don maslahar sallah ne, ai ya halatta a yi shi. Idan mutum ya yi aiki don maslahar sallah, ya halatta ya yi aiki don maslahar sallah, kamar yadda suka halatta cewa mutum ya tattaka domin ya isa ya zuwa ga sutura idan wani ya zo zai wuce. Shi yasa ake wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah yana ɗauke da Umama, yana ɗauke da ita akan kafaɗarsa, ya zo da ita cikin masallaci yana limanci. Amma mu nan idan liman ya zo sai a ce kai, wallahi limamin nan yana jin linzami, wato yana jin linzamin matarsa, har masallaci ma da reno yake tohowa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna kamalar tausayi, ko musamman mace, wanda su Larabawa suna ganin mace ba a shigo da ba a ɗaukan ta, sai dai sun fi ɗaukan yara maza, ba su cika ɗaukan yara mata ba.
Sai ya zo da ita cikin masallaci don ya ɓata wannan al'adar. Shi da kansa, ba kawai ya faɗa ba, a aikace ya zo ya yi. Idan zai yi ruku'u sai ya ajiye ta ya yi sujada, idan zai ɗago ya koma tsaye sai ya ɗauko ta ya mayar da ita inda take, ya ci gaba da sallar. Mu nan idan liman ya yi za ka ji abin da za a faɗa. To kaga wannan aiki ne, aiki ne a cikin sallah, amma sallar ba ta ɓaci ba. To ballantana kuma mutum ya riƙe alƙur'ani, kuma alƙur'an nan da ya riƙe shi domin maslahar sallah ne. To sai dai ya zamanto a cikin sallar nafila, ba sallar farilla ba. Tunda sallar farilla sai dai in ya zamanto bai iya wata sura ba, dole kuma babu wanda ya iya sura wanda zai karanta alƙur'anin da ka. To shine sai ya ɗauki a sallar farilla ya karanta. Amma akwai wanda yake zai karanta alƙur'ani a sallar farilla ya haddace da ka, ko da kuwa ba manyan surori ba ne, ƙananan surori, al'aula ya yi sallar bisa ya riƙe musaf a sallar farilla, tunda shi ma kansa na Zakwan a sallar nafila ne. Na'am.
وولد البغي.
Wa waladil baghi, da kuma ɗan zina, wato ɗan mace wadda take mazinaciya. Wato menene hukuncinsa? Wannan jumhurin malamai sun tafi akan cewa ɗan zina limancinsa ya inganta, ba shi da laifi. Amma Imam Malik ya ce makruhi ne a ɗauke shi ya zamanto liman ratibi. Dalili kuwa a wajensa shine kada a zo a rinka aibata shi, saboda wato kada ya zamanto an mayar da shi abin suka. In ana sukansa sai ya zamanto ana sukar kuma alamar addini, tunda yana jagoranci ne na addini. Ya zamanto ya sa mutane suna magana a kansa, tunda an bashi matsayi wanda yake ya zamanto mashhuri da wannan, kuma an san shi cewa ɗan zina, sai ya ce ai kaga limamin masallacin nan ma fa gafa abin da ake faɗa. To kaga mutane sai su ta laifi. To don haka Malik yake cewa makruhi ne, ba wai dan sallar, dan limancin nasa bai ba ko dan sallar tasa ba ta yi ba. Wa'annan ma'anoni guda biyu. Na'am.
والأعرابي.
Wal a'rabi, da ɗan ƙauye, wato da Allah ku kula, ɗan ƙauye a cikin littafan hadisi in ana magana a Arab, ɗan ƙauye wanda yake bararo shi ake nufi. Ba ɗan ƙauye wanda yake ɗan karkara ba, ba ɗan karkara ba, bararo waɗanda suke ba su da wajen zama guda ɗaya, wanda su tashi daga nan kamar yadda Fulani suke yi, kamar yadda Fulanin daji suke yi, wanda za su tashi, wanda suke tafiya tare da dabbobinsu suna neman wajen da yake akwai ruwa da wajen da yake akwai ciyawa. To wannan su ne ake ce ma al'arab. To fil ghalib abin da ya sa waɗansu malamai suka karhanta limancin al'arabi, 'yan ƙauye, saboda jahilci shine galibin abin da yake tare da su. Yawanci larabawan daji, larabawan ƙauye, wato ba su da sanin a addini, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ashaddu an la ya'lamu hududa ma anzala wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasulihi. Haka Allah ya sifanta su, suka fi cancantar ya zamanto ba su san wato iyakokin Allah da Allah ya saukar ga manzansa ba sallallahu alaihi wasallam. To amma jumhurin malamai sun tafi akan ingancin limancinsa. Shi ma Malik ba cewa ya limancin nasa bai inganta ba, kawai dai ya ce ya karhanta ya zamanto shine liman. Ita ce mas'ala ta uku. To kun ga masail guda huɗu kenan, guda uku kenan: limancin bawa, da limancin ɗan zina, da limancin a bararo, ba ɗan ƙauye ba. Na'am. Wal gulami alladhi lam yahtalim, da yaro wanda bai balaga ba ya yi limanci.
والغلام الذي لم يحتلم.
Ita ce matsala ta huɗu.
لقول النبي صلى الله عليه وسلم:
Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam,
يؤمهم أقرأهم لكتاب الله.
wanda zai musu limanci shine wanda ya fi su karatun littafin Allah. Wannan ishara ya zuwa ga hadisin Abu Mas'ud al-Badri. To duk wannan kaga aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi su karatun littafin Allah zai iya zamantowa bawa.
Kamar yadda Sayyidina Umar a lokacin da wannan Nafi'u ne ko? Nafi' ibn al-Harith ne ya zo, wanda shine gwamnansa a Makka. Nafi' ibn Abdul Harith ya ce ya sanya khalifansa bayansa wanda zai kula da Makka bayan ya taho Madina, ya ce ya sanya Ibn Abza. Sai Umar ya ce masa istakhlafta alaihim maula, bawa, wato yantaccen bawa wanda yake duk da an yantar da shi, shine ka sanya shi ya zamanto shine wato gwamna a bayanka. Qala ya amiral mu'minin innahu qari'un li kitabillah, ya ce makarancin littafin Allah ne, alimun bil fara'id, masani ne da farillai ko masani ne da rabon gado. Faqala Umar, sai Umar ya ce ama inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce ƙwarai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah yana ɗaukaka waɗansu mutane, yana ɗaukaka mutane da wannan littafi kuma ya kaskantar da mutane da wannan littafin da shi. Saboda haka kaga wannan ya nuna ita ce gaga mas'alar, ya ce aqra'uhum li kitabillah. Haka zalika wanda yake yafi karatun littafin Allah zai iya zamantowa dan zina. Zai iya zamantowa dan zina. Mahaifiyarsa ta kula da shi, ta sa shi yayi karatu, yayi karatu, ya san addini, ta kula da tarbiyyarsa, sai Allah ya ɗauka, sai Allah ya bashi wannan darajar. To me zai hana ya zamanto shine liman? Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, gashi ne aqra'u li kitabillah. Ko ya zamanto yaro, kamar yadda aka samu na Umar ibn Abi Salama, saboda ya haddace surori masu yawa na Alkur'ani, mutanen garin suka kaddamar da shi dan shekara 7 ya yi musu sallah. Ko ya zama bararo. To ina lokacin mu yayi ko? Sai mu tsaya insha Allah, sai gobe sai mu a sati mai zuwa sai mu tsaya, sai mu tashi kan hadisan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.